To ta ina za a fara? Yanzu da ka tashi a majalisa ka fara magana a gyara ƙasar nan, za ka ji an baka suspension. Yanzu akwai mutanen da suna so su yi magana a majalisa game da abin da ke damun ƙasar nan, amma suna tsoron wa? Mutane nawa aka suspending nasu a majalisa? Kai, an taba sun mumbukumin shugaba irin wannan? Shi bai ji bai gani, baya son gaskiya, bai kuma so a faɗe ta, kuma shi bai iya haƙuri da adawa. Duk 'yan majalisun da kake ji suke magana, waɗanda suka yi a baya yanzu ba sa iya magana. Su kuma 'yan majalisun da yake dabbobi ne wasunsu. A lokacin da mutum ɗaya ya fito, lokacin kuke haɗuwa da yawa ku yi defeating nasu. Ba ma sai a zo sai an yi maganin ɗaya, sai wani kuma ya tashi gobe shi ma ya ce zai faɗa. Haka ake yi. A lokacin da ɗaya ya faɗa, za ku haɗu gaba ɗaya, sai a gaya za a yi da kuɗin. Kuma talaka kuka zaɓi ɗan majalisa, kuka je da shi majalisa, kuka kai shi majalisa, manufar ya kare muradin ku, kuma ya je wai an yi suspending nashi ko saboda ya saba wa shugaban ƙasa. Da Allah, in ba hauka ba, me wannan? Kenan ba batun magana amfanin zaɓen shi da kuka yi. Tunda ba za a bar shi ya aiki ba, za a suspending ɗinsa. Ba za a iya suspending nashi saboda ya ƙi muku titi ba ko ya ƙi yin abin da ya dace ba, amma za a suspending nashi saboda me? Yana against ɗin wasu abubuwa na gwamnati ko na party ɗin da ke mulki. To shikenan, yanzu kowa ya zura ido, kowa a abin da aka ga dama a ƙasa. To mu dai mun san Allah ba zai bari ba. Mun san Allah ba zai bar wani al'amari ba. Duk dabarar ku, fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina. Allah ya ce sai muka zo musu ta inda ba sa zato, da hannunsu za su rusa kansu. Yanzu wannan wawayen da aka je aka ɗauko su wai su nuna abin da gwamnatin nan ta yi domin a zaɓe ta, ai haka muka faɗa. Da suka rasa abin da za su nuna, sai suka zo hanya Abuja suka nuna wai ga titi ana yi. Titin nan fitin lokacin Buhari ba aka ba da aikin ta. Shi ma zuwa ya zo ya same ta, kuma yanzu shekaran shi wajen huɗu bai iya karasa titin ba. Amma ba a karasa ta ba, wai ana mana kamfen kuma da ita. In ba jakai daƙiƙai jahilai ba, suwa za su yi wannan? Da Allah, kai ka taba jin mai maganar titi? Ba maganar rayukan mutane ake yi a ƙasar nan ba. Ana maganar rai, mutane na mutuwa, ana kashe mutane, ana tada mutane daga garuruwansu, ana tare mutane a hanya ana kashewa. Gwamnati ta ba da tsaro. Amma wani ya je wai hanya, wai yana nuna titi, wai ga titi wai ana yi, wai titin ma mai kwari ne. Titin da zaka biyo a kama ka? Eh, titi mai kyau an tare ka an kama. Titi nawa aka tare mutane aka kama? Saboda dai wai su nuna kenan ba abin da za ku nuna sai wannan. Wannan mutane dai Allah ya watsa aniyarsu, Allah ya tarwatsa su. Duk wanda bai da wani fa mai kyau a ƙasar nan, muna roƙa Allah subhanahu wataala ya mana maganin shi. In kuɗi alka ba su, Allah ka sa kuɗin ta za musu damuwa. Ba za ku taɓa cin kuɗin nan cikin salama ba, damuwa kun dinga ganin ta kenan har mutuwa. In dai da irin wannan mutum zai kuɗi, Allah wadaran irin wannan kuɗi kuwa. Wai kana jira wai ɗan siyasa ya baka kuɗi ka bata ya kuɗin jini, jinin mutane da aka zuzzubar, jinin mutane da aka salwanta, wai an baka wai kai shiru. Yanzu ka duba duk bala'in nan da ake ciki a ƙasar nan, ko mutane wasu suna jira 2027 ya zo, yana jira honorable wane in an zo siyasa ya bashi nashi ƙasa. Har kamun kafa ake, mu za mu tallata ka, mu za mu tallata ka, ka ba mu namu. Kowa yana duba wai me zai samu, wai tukunna, wai mutane wai ina hankalinsu yake ne? Ina hankalinsu yake? To duk wanda zai baka kuɗi, ka ce ya dinga hada maka da kuɗin fansa, ko ba haka ba? Kuɗin to za ka siye ni in tallata ka, to a ranka shi daɗe, ka san ƙasar nan ana kidnapping. Haka nawa za ka ba? Ka san kuɗin fansa sometimes yana kaiwa miliyan 50. Ta iya yiwuwa zuwa an shi kuɗin nan washe gari a kidnapping dina, ka gana da kuɗin da zan fanso kaina, ko ba haka ba? To haɗa min da shi. Na tallata ka kuma miliyan 20, kaga miliyan 70 kenan. Sai baka haddana kuɗin fansa, kaga duk normal kenan, ko ba haka ba? A ci gaba da bugawa. In kuma an shi kuɗin fansa an kashe ka, kenan kaga wannan kuma lamarin na Ubangiji, tunda suna ansa su kashi. Allah ya kama mana mafita. Allah subhanahu wataala ya gyara mana ƙasar mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.